Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa mumbarin kuɗubar Juma'a a yau ya yi cikar kwari ne da marka-markan kalaman halarci ko akasin haka na saɓanin da ake samu game da matsayin zanga-zangar tsadar rayuwa.
Malaman mu na addinin Musulunci, ku ji tsoron Allah. Gaskiya ba kuma ga gaskiya ba. Ba su waju man fetur ba na gidanku bane. Kamata a gaya masa yaji.
A daidai lokacin da rundunar 'yan sanda suka ware akalla jami'ai 4,200 suke cikin shirin kota kwana a iya ƙwaryar birnin tarayya Abuja saboda masu fantsama kan titi domin yin zanga-zanga tsadar rayuwa.
Mun shiga cikin halin haula idan Allah.
Yayin da wasu ke kokawa, nan kuwa duka dai 'yan Najeriya ne ke ƙara fito da takaicinsu na rashin samun wutar lantarki a garuruwansu har sama da shekara 2.
Gidan shayi Warmadi da na samu garin Dan Malam, muna fama da duhu da bakin ciki na rashin NEPA, tsakaninmu da NEPA shekara 2.
Akwai ra'ayin da kuka aiko mana, amma kafin nan za mu leƙa fannin mu na aiki da sani tare da Ustaz Abubakar Malam Babba. Sai ku biyo mu sannu a hankali, za mu karkare shirin a fannin mu na halin mutum sabulun wankansa tare da Jiya Sulemanu. Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da juna ta cikin wannan shiri na yau da gobe tare da ni Basiru Rabi'u Kudai. Kamar yadda aka saba a kullum, shirin kan yi iya ƙoƙari wajen zakulo muku nau'ikan labarai kala-kala da suka dace da wannan zamani, har da faɗaɗa bincike kan wani al'amari da ya shafi al'umma. Baya ga kawo muhawara domin wasa ƙwaƙwalwa da kuma samun nishaɗi. Kafin dai mu ƙara nutsawa, za mu sake tuna al'umma, musamman ma biya masabar wannan shiri, cewa mai damuwar da ka farantawa lokacin da ya faɗa matsala da kuma mai farin cikin da ka zama sila sanya shi a damuwa su ne idan baka duniya ba sa mantawa da kai. Haka zalika, fushi da fushin wani, yin farin ciki da farin cikin wani shine ke sanya abokan mu'amala kyakkyawar ka ko baka raye. Amma tsarkake zuciya ta zama faratas ta hanyar addu'a wa maƙiyinka baya hana ci gaban rayuwa, a saboda rashin kyawun ruwa baya hana shuka fitowa. Don haka rashin kyawun halin abokan mu'amalarka ba zai taɓa hana ka ci gaban rayuwa ba. Wadata da talauci da ake ji da ganin su duka daga zuciya suke, domin kuwa za ka iya ganin mai naira miliyan 1 yana sata, mai 1,000 a jihu kacal shi kuma yana sadaka, wadda hakan ke nuni da cewa mai wadatar zuci ne kaɗai ke iya wadatuwa da abin da Allah ya hore masa. Allah Ubangiji ka ci gaba da azurta mu da wadatar zuci, amin summa amin. Kuma a yau bari mu faro shirin na yau da gobe da sauraron yadda mambarin kuɗubar Juma'ar yau suka ɗauki ɗumi, musamman da kalaman aniyar matasa na zanga-zangar ranar 1 ga watan Agusta mai kamawa. Kusan da su matasan sun ce za su yi zanga-zangar ne don nemo wa kansu ‘yanci na sauƙin rayuwa, a wani gwadabe na jawo hankulan masu riƙe da madafun ikonsu don su sakar musu mara su yi fitsari, domin tuƙin tsayen da ake yi ya wuce inna na a cewar su, saboda dukkan ɓangarori na rayuwa babu sauƙi, kuma kullum lamura ƙara zafafa suke yi. Bari mu fara da batun harkar lafiya da ita ce a matakin farko da ta kori duk wata buƙata ta rayuwa. A yau Najeriya ana rasuwa asibiti saboda kasa biyan kuɗin magani, wasu ana kora su gidaje su je su mutu a can ko su warke, ba wata damuwa ba ce saboda rashin kuɗin magani ɗin. Idan muka kalli batun abinci kuma, masu sauraro, ba kwa buƙatar duk wani dogon turancin mu saboda kun fi ɗan dako sannan tasha. Akwai abin da bature ke cewa 3 square meals per day, wato samun cimaka uku kowace rana, safe, rana da dare. A yau saboda hauhawar farashi mutane ba sa cin abinci sau biyu a rana a cewar masana, domin kaso 75 cikin 100 na 'yan Najeriya kullum kwana suke yi da yunwa. Akwai maganar zirga-zirga na ababen hawa da ma'aikata, 'yan kasuwa, masu ziyara da harkar jigila. Kowa ɗanɗana kuɗarsa yake yi albarkacin ta'azzara tsadar man fetur, domin da yawa idan zaka tambaye su abin ba a cewa komai, sakamakon litar a gidajen mai 'yan kasuwa suna siyar ta yadda suka ga dama ne. Mu ɗauki harkar ilimi, duk wanda a ƙasar ne yake iya mallakar naira 100,000, to kada ka ji da wai 'ya'yansa a makarantun kuɗi suke karatu, saboda lalacewar makarantun gwamnati gami da rashin inganta harkar koyo da koyarwa. Batun samun aikin yi kuwa idan an gama karatu shi ma fage ne mai zaman kansa da ya daɗe yana ciwo mutane tuwo a ƙwarya, domin yana cikin abin da ya hasala zukatan matasa suka fito da wannan aniya ta zanga-zanga, saboda sun lura da kwalin da kiranka gara kana da firiza a ƙofar gida da jarin fiyota na naira 5,000 sai ka fi mutunci a idon jama'a. Akwai taɗin kafa kamfanoni masu zaman kansu na 'yan kasuwa. Wani rahoto da na gani jiya da rana ya nuna cewa kaso 70 duka na Najeriya.
Sun karye tsoron kaso 30, jarin da yake hannunsu yana gab da ɓallewa saboda rashin price control da ƙarancin wutar lantarki. Harkar kasuwannin mako-mako, da yawa mutane ba sa iya cin kasuwa saboda rashin jari da tsadar kayan amfanin yau da kullum. Mu koma taɗin na duƙi tsohon ciniki, wato noma kenan. Duk ƙanƙantar gonarka, kuɗin da za ka kashe mata ba lallai amfanin da za ka samu ya kai na kuɗin yawa ba, ga tsadar takin zamani da makamantansu. Darajar aikin gwamnati, ko da matakin darakta ne, wallahi yanzu kun ji na rantse muku ba komai ba ne a idan mutane, domin talatar su suke tsinta a Laraba. Idan har za su ba ku labari, abin da suke samu a matakin su na darakta baya taɓa rufe musu katara. Kafin mu tsahirta, akwai rashin gamsasshen wutar lantarki shekara da shekaru, ga matsalar wadatar ruwan sha birni da ƙauye, rashin hanyoyin tituna masu kyau a mafi yawan jihohin wannan ƙasa, da dai sauran ire-iren waɗannan abubuwa na rayuwar yau da kullum.
Gashi yanzu so nake yi ne aure, amma ba da naira, jarin ma ƙara karewa yake yi. Saboda me? Saboda babu wuta da zan yi amfani da ita domin na ƙara ci gaba da kasuwanci na, jari na ya ƙasa.
Bisa doron waɗannan hujjoji ne su matasan ke ta kai ruwa ranar da malamai wajen ganin cewa a bar su su kwato 'yancin su, su kuma malamai suna ganin hanyar da matasan suka zaɓa domin lalubo 'yancin nasu ta saba da koyarwar shari'a Islamiyya, tunda a gwamnatin Muslim Muslim ticket muke, amma ba gwamnatin ce ta addinin Islama ba, gwamnatin demokaradiyya ake yi. Don haka ita kuma demokaradiyya ta amince da idan akwai lama a lularta a yi mata zanga-zanga, amma kuma ta lumana, kuma hakan ba zunubi. A yau ɗin nan da na dawo daga Kano, kuɗin motar da na biya ya fi na duk lokacin da nake zuwa a rayuwata, inda a nan ne ɗin ma na yada zango domin halartar sallar Juma'a a masallacin Ahali Sunna da ke Kacako ƙofar kasuwa, inda Imam Malam Yahaya Muhammad Kacako da aka fi sani da Malam Gwami ya yi wata kuɗuba mai taken ma'anar adalci ga kowa, kuma ya taɓo batun zanga-zangar da ke ƙara karatowa, inda ya yi taza da tsifa kamar yadda za ku ji ta cikin amar murya ƙasa.
To daga malaman addini abin da suke cewa babu zanga-zanga a cikin addinin musulunci. To ni dai a wannan matsayin ina cewa malamanmu na addinin musulunci, ku ji tsoron Allah. Gaskiya ba kuma ga gaskiya ba. Kun yi irin wa'azin nan na da shekaru aru aru da ya wuce, tun lokacin mutane ba su yi karatu ba, ba su yi ilimi ba, ba su waye ba. In suka ga abin da bai dace da shari'a ba a fahimtar su, to sai su san wata hikima da za su yi ta magana don su nuna wannan abu. Zan gwada mana misali. Ga misali, lokacin da ƙwallo ta fara zuwa mana nan, malaman mu sai su ce ai haramun ne buga ƙwallo saboda kan annabi ne, to kuma gaskiya ne kan annabi ne. To kaga su dai iya ƙoƙarin su ne su daƙile abu a siga dai amfani da shi ba shari'a ba, amma dai manufarsa ya nuna munin abu. Kamar lokacin da gidajen talabijin da rediyo suka shigo, sai a ce gunki ne. Gaskiya ne gunki ne? Ba gaskiya ba ne. Kuma cewar haramun ne ma amfani da rediyo talabijin wani ya zama tsohon labari. Kamar sigari, lokacin da ta fara zuwa sai su ce ai haramun ne saboda ai kuɗinka ne kake ƙonawa. A'a, haramun haramun ce, amma cewar kuɗinka kake ƙona ko wannan ba gaskiya ba ne. Malam kuɗin ya rasa hujjar da zai kafa ni, saboda shi ƙona kuɗi ma'ana ne. Misali, muna sayan abu wuta, wani ma ina faɗin wannan zai ɗan jidiram. Kana sayan ice, kana sayan kananzir, kana sayan fetur, kana sayan gas, duk me kake da shi ƙonawa kake. To amma ta asara ce ƙona?
Asiwaju, yaya tun daga tenuwar farko Muslim Muslim ticket ana yabanka, musulmi mataimakinka musulmi, yaya kuma za ka zubar da mutuncin musulunci? A ga musulmi a matsayin wasu mutunta, a matsayin wasu mugaye masu kashewa mutane. Me ya kawo wannan? Janye tallafin mai. Baba Asiwaju, man fetur ba na gidanku bane, kamata a gaya masa yaji. Man fetur ba gadon ka bane, ba na wato ana yin Yarabawa bane, ba na Inyamurai bane, ba na Hausawa bane, na kowa da kowa ne. Wannan arziki na talakawan ƙasa ne. Gwamnatocin da suka gabata sun bayar da wannan tallafi, kuma alhamdulillahi rayuwa ba ta yi tsanani irin na wannan.
Imam Malam Yaya Muhammad Katako da aka fi sani da Malam Gwame kenan. Dama dai masu azancin magana sun ce kafa hujja ya fi mari zafi, kuma kada a manta Hausawa ne suka ce shi gado idan ba na gyatumarka ba ne, idan aka baka allura sai ka yi godiya, idan kuma na mahaifiyarka ne, komai kana iya yi domin mallakar hakinka. To ana tsaka da wannan turka-turka ne wata kunshin sanarwa yau ɗin nan da jami'ar hulɗa da jama'a ta rundunar 'yan sanda a Abuja SP Josephine Adeh ta raba manema labarai, ta ce rundunar ta shirya daƙile duk wani tashin hankali da ka iya tasowa sakamakon zanga-zanga, inda a iya ƙware birnin tarayya Abuja suka jibge akalla jami'ai 4,200 domin su zama cikin shirin kota kwana saboda kwantar da duk wata tarzoma. To Allah ya rufa asiri.
A kawo ɗauki Sabon Garin Dan Malam da Rinyar Shayi da Daula. Sannan babu da NEPA, muna cikin duhun dukululu. Sauro yana cizon mu.
Bari mu buga misali da rashin wutar lantarki da kuma rashin makaranta mai kyau a wani gari mai suna Sabon Garin Dan Malam da ke nan ƙaramar hukumar Jahun, inda kuka fara jin yara ƙanana suna ta kokawa saboda yadda suka ce idan duniya da gaskiya bai kamata kunkuru ya tsere kare ba. Rashin wutar lantarki ba sabon abu bane daga bakin 'yan Najeriya, ko rashin ajujuwan koyo da koyarwa mai kyau shi ma ba wani abun a zo a ji bane. Sakamakon mu a nan filin mu na yau da gobe mun ma saba da karɓar irin waɗannan ƙorafi, wasu an gyara su, wasu kuma ba a kai ga gyara su ba. Iya inda ƙarfin mai ƙare nan muka haƙura, domin komai da iyakarsa, tunda idan ka ɗauki gabarar cewa tukunyar wani ba za ta tafasa ba, to kada ka ji da wai taka ko ɗumi ba za ta yi ba. Mu ji me ke tafa da mutanen Sabon Garin Dan Malam.
Ce nefa mu ta Rinyar Shayi yau shekara 2 kenan, mun bi duk hanyar za mu ta siyasa, ba wani Allah ya sa ya taimaka mana. Mun je lokacin gama ma akalla ya kai sama sau 10 ko ƙasa da haka, ba bayani. Mun bi diddigin da za mu tun daga kan kansala, abin da ya tafi ciyaman, dan majalisa, duk dai ba duriya wani abin.
Muna neman ɗauki al'ummar Dinyar Shayi, Warmaɗi da na Sabon Garin Dan Malam. Muna fama da duhu da bakin ciki na rashin NEPA. Tsakaninmu da NEPA shekara 2. Amma ba irin cikin gari muka je kamar Dutse ba ko zuwa Kyawa ko Shuwarin, mu ba ma.
A halin yanzu gaskiya mu mun shiga cikin wani wahala. Da muna da wutan NEPA, tana taimaka mana ta wajen ɓangaren masallatai da mu ko matasa muna sana'a da ita. Tana taimaka mana ta ɓangaren kasuwancinmu, muna samun na kaiwa da ma hauran mata su ma suna ɗan kukulle soɓo zuwa kunun aya, suna samun na kaiwa jiki. Amma yanzu NEPAr mu ta tsaya kusan shekara 2 tsakanin Ɗinyen Shayi da Sabon Garin Ɗan Malam, babu wani wanda ya kawo mana ɗauki. Mun shiga cikin halin haula. Idan Allah muna roƙon mahukunta da masu taimako da wa'anda za su iya gyara mana, gwamnan jihar Jigawa ya taimaka ya kama ɗauki.
Dangane da wannan ƙorafi ne na halin da ake ciki har shekara 2, muka ce bari mu yi magana da ofishin rarraba hasken wutar lantarki na KEDCO ƙarƙashin jagorancin Malam Abubakar Shiru domin jin dalilin zuwan farazani da Hausawa kan ce in dai daman can ba ƙazamin damu aka shirya yi ba, kuma ya gaya mana cewa ƙananan hukumomin jihar da Ringim sun koma ƙarƙashin ikon shiyar shugaban KEDCO na Gumel, amma duk da haka ya ce zai bincika domin jin dalili.
Eh to, yanzu Jahun da Ringim yanzu an cire ta karkashi na yanzu. An cire ta karkashi na yanzu. An sake create din wani sabon region a noman Gumel. So yanzu ita Jahun da Ringim yanzu sun koma wanda Jigawa. So ka gani can regional manager din shi yake kula da su yanzu.
Amma za ka iya sanar da shi?
So amma for now dai ka bari zan bincika in ji yaya menene problem ɗin. Problem ɗin garin, ka gane kuma na sani, ka gani sai a san wani matakin zan ɗauka. Duk abin da ake ciki a wuri insha Allah.
Kuma dai mintuna kaɗan ya sake kiran mu da cewa transformers ce ta ƙone. A don haka bayan zaunawa tare da yin nazari a karan kaina, na ba su shawarar su tuntuɓi wakilinsu da suka tura shi zauren majalisa don ganin yadda zai ɓullo al'amarin. To Allah ya rufe asiri.
Bari mu koma Kano ta Dabo Tumbin Giwa, inda babbar kotun tarayya a Kanan ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Simon Amobeda ta bayar da umarnin korar shugaban hukumar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa na jihar Kano, Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado. Mai shari'a Amobeda, yayin da yake yanke hukunci a ƙarar da wasu 'yan asalin Kano guda biyu, Muhammad Garo da Mustapha, suka shigar kan Muhuyi, sun bayyana cewa yanzu bai cancanci ci gaba da riƙe mukami ba. Sauran waɗanda ake ƙara akan ƙarar sun haɗa da babban mai shari'a na jihar Kano kuma kwamishinan shari'a Haruna Dederi da Sufeta Janar 'yan sanda IGP da wasu mutane uku. To Allah ya rufa asiri. Bari mu je ga rayan da kuka aiko mana a cikin shirin mu na jiya tare da Audu Shuwarin.
Masu sauraron mu, assalamu mu da sake kasance da ku a wannan fanni na ra'ayoyinku da kuke tura alam nan ta 08085309884. Zan fara da wannan sako inda yake cewa zanga-zanga ta bace, don Allah mu haƙura, sako daga Sadi Sabon Garin Wurma. Wannan kuwa cewa matasa zanga-zanga ba ta taimako, sako daga Sale Kadangare. Wannan saƙon kuwa cewa yayi Allah ya shirye ku, ku haura gidan malam ku ɗauke masa keken ɗinki, to Allah ya kyauta, sako daga Ya'u na. Sako sanyi an da za kuwa cewa yayi ya kamata al'umma a dinga kai zuciya nesa. Wannan kuwa cewa ya masu gabatar da shirin yau da gobe, Allah ya ƙara basira, sako daga Bello Ahmad Kwarasawa. Lallai wacce ta yi tsiya tana girbar abin da ta shuka, sako daga Sagir Ɗayyabu Daɗin Duniya. Za mu gargare da wannan sako inda yake cewa ya kamata shugabanni su dawo da tallafin man fetur domin shine ya jefa al'ummar Najeriya cikin kuncin rayuwa, sako daga Kwamar Murtala Mai Gida Kila. Duka duka ya saƙon da ya karanto muku kenan a wannan fanni na ra'ayoyinku. Muna dakon sabbar ra'ayoyinku kan shirin da aka gabatar a yau. Assalamu alaikum.
A gaida Audu Shuwarin, yanzu sai GI a fannin mu na halin mutum sabulun wankansa, inda a yau ma ya zo da ci gaban labarin Shukura da Alawiya. To a gaida GI. Mai sauraro, duka-duka a nan wannan shiri ya kammala. A madadin kafatanin abokan aiki da ke nan Freedom Radio Dutse, Saddiqu na fi Chamo, GI Sulemanu, Halima Sani Muhammad, Asma'u Abdullah Karkasara, Saratu Muhammad Kiyawa, Audu Shuwarin, Awal Sabo Galadanci. Duka ƙarƙashin jagora uban tafiya Malam Ali Aminu Falaki, shugaban wannan gidan rediyo, Basiru Rabi'u da ke addu'ar Allahu Subhanahu wa Ta'ala ka ƙara azurta mu da zuciyar musulunci, amin summa amin. Daga nan gidan rediyo Freedom, muryar jama'a.